Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a halin yanzu babban yaƙi zai fara tsakanin ƙasar America da kuma Iran. Wani abu ya faru ne biyo bayan rashin jituwa da yake tsakanin ƙasar Iran da kuma America. Abin ya daɗa munana ne biyo bayan harin da aka kai Iran, wanda aka samu mutuwa kusan mutum 80 da wani abu da jikata mutum 300 da wani abu. Wannan dalilin yasa Iran ta zargi ƙasar America da kai wannan harin. Tun daga wannan lokacin shugaban ƙasar Iran ya fito ya ci alƙawarin cewa sai ya mai da martani ƙasar America. Aiko da yake ya san darajar rantsuwa, gashi shine a jiya jiya ne ya kai babban farmaki Iraq, wani sansani wanda yake troop ne na America, kamar yadda ya alƙawari. Biyo bayan wannan abin da ya faru ne, a yanzu haka ƙasar America su ma sun ci alwashin mai da martani mafi muni, kamar da kuka gani a cikin wannan hoton. Kuma wannan hari da Iran ta kai wa sansanin America da yake Iraq hakika ya matuƙar munana. Wannan dalilin yasa America ta yanke hukuncin ita ma ta ɗau alƙawarin sai ta mai da martani. Son yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
yaƙi daɗa girmama yake.
Saboda wannan yaƙin ba san ma iyakar lokacin tsayawarsa ba. Da wannan nake cewa ina fatan nasara ga mabiya addinin Allah subhanahu wataala da gaskiya.
'Yan Shuwasof su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.